Inna lillahi, an kama mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Asiri ya tonu a kai, kamar yadda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin jarumar TikTok wato Babiyana ta tono asiri akan maganar kama Rarara ɗin, kamar yadda a yanzu haka ta yi hira da na hannun daman ko kuma mu ce na kusa da hannun daman mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, kamar yadda a yanzu haka ya bayyana gaskiyar magana akan kama shi, inda a yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon ku kalla. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka labarin kama mawaƙin masana'antar Kannywood ko kuma mu ce mawaƙin siyasa wato Dauda Kahutu Rarara ta yi matuƙar karaɗe social media. Kamar yadda a yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa suna magana akan kama shi ɗin. Wasu da yawa sun yadda da maganar, wasu kuma da yawa ba su yadda ba. Hakan ne sa a yanzu haka jarumar TikTok wato Babiyana ta tattauna da na hannun daman mawaƙin, inda ya fayyace komai akan maganar kama shi ɗin. Inda a yanzu haka ga cikakken bidiyon ka kalla domin za ka ji dukkan abin da ya faru. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. To mai sauraro, ga bidiyon ka kalla domin ka ga dukkan abin da ya faru.
To masha Allahu, Comrade ɗan baba, gari ya ɗauka kan cewa an kama mai girma shugaban ƙasar mawaƙa, wato mawaƙin da ya fi kowanne baiwa ta waƙa a duk duniyan nan da muke existing a cikin shi. Ana ta cece kuce kan cewa an kama shi, an kama shi. Sannan tambaya ta ta biyu ita ce, ana ta cewa ya yi butulci. Me za ka iya cewa kan wa'annan tambayoyin da na maka?
To Hajiya Babiyana, kamar yadda kika yi waɗannan tambayoyi, insha Allahu zan kuma baki amsa daidai da sanin ilimi na, daidai da fahimta ta. Da farko dai kin yi tambaya akan cewa ana ta tunanin ko an kama shugaban ƙasar mawaƙa Alhaji Dauda Kahutu Rarara. To Hajiya Babiyana, zance ne na banza daga bakin mutanen banza. So don haka duk dan sun zo me, kin san akwai mutumin da ake cewa kazibi. Duk mutumin da ya shiga harka ta kazibanci, ta ƙarya, sai ya zo ya yaɗa jita-jita a matsayinsa na zaune gari banza. Kin ga wannan mutum ya fita daga cikin jam'in rukunin mutanen da zaka iya kallon sa a matsayin akilai ko kuma muminai. Ya fita daga salon koyarwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce a kauda jita-jita. So wayannan mutane, duk mutumin da ya kauce ko kuma umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sauka da kan layin musulunci. Wannan mutumin sai dai mu ce inna lillahi, Allah ya shirye shi, Allah ya gyara shi, kuma Allah ya da shi kan hanya. Batuna an kama shi, masoya su zan ba amsa ba makiya ba. Ku kwantar da hankalinku, Rarara yana nan cikin ƙoshin lafiya, cikin lafiya da lafiyarsa, cikin iyalansa, cikin farin cikinsa, da 'yan kuɗaɗensa, da 'yan motocinsa, da 'yan warkajamansa. Kullum gaba yake ƙara yi ba baya ba. Wannan saƙo ne na masoya, ku kwantar da hankalinku. Ku kuma tarin wayanda kuke wannan abin, iya wannan abin ya zame muku waƙi'a, ya zame muku masifa, ya zame muku bala'i da baƙin cikin Rarara ku mutu. Shi gashi nan kullum kuna yawo kamar a bushe ku. So the next tambayar da kika yi min, sai kika ce butulci. Duk lokacin da aka yi magana butulci, wallahi sai kaina ya dan buga ma, saboda yanayin ganin mutane. Wallahi Babiyana, a duk mawaƙan Najeriya da muke da su suke waƙa siyasa, ba a taɓa yin tattabara uwar alƙawari irin Rarara ba. Amma bara in ba wancan taron daƙiƙan waɗanda suke kiran butulcin da ma in ma mutum sandar garaya ne shi, karewar roƙo ƙarshen ƙasashe shi kenan, ko kuma mutum ne ko ɗan kuturu ne kai ko ɗan makaho, kin san sun fi kowa iya maula. So bara in gaya muku wani abu guda ɗaya da baku sani ba. Alhaji Dauda Kahutu Rarara, mai gidansa a waƙa, kowa ya riga ya san cewa yaron Tigwarza ne. Har gaban gobe, har gaban jibin gata da citta suna tare da Tigwarzo. Ɗaya kenan. Na biyu, Rarara daga jam'iyyar da ya bari ya shiga jam'iyyar APC, tun da aka kafa jam'iyya ta APC har kawo yanzu, Rarara bai taɓa sa kafarsa ya fice daga cikin jam'iyyar APC ba. Har gobe Rarara mawaƙin jam'iyyar APC ne, yana kan jam'iyyar APC.
Bai bar tsarin koyarwa da kuma yanayin tafiyar APC ba. Kuma dangane da maganar butulci dai da ake magana, still ai dan ya riga ya ce wa Janar Muhammadu Buhari a matsayin wai butulu ko yayi butulci. So don haka magana ce ta cewa wai Rarara ya bar Muhammadu Buhari, ya bar waye waye, shi yasa ya zama butulu. To idan Rarara ya bar Muhammadu Buhari, na farko Muhammadu Buhari nan ya ci amanar yala mai waƙarsa ne na fil azal. Shi da kansa yake fitowa yake faɗa, har aka waƙar aka gama, me ya mora? Muhammadu Buhari nan ya ci amanar 'yan talakawan Najeriya. A mulkin Muhammadu Buhari nan aka yi su Emefiele. Emefiele hatta na cikin ƙauye da bai san dimokuraɗiyya ba, yadda ya shiga masifa da bala'i saboda yadda ya yaudari mutane. A mulkin Buhari nan aka zo aka ɗauko mana hayar jirgi, aka kawo ƙasar nan, aka yaudare mu. Duk wata yaudara da wani ha'inci a mana. Sannan in dawo kanku masu iya kallon Alhaji Dauda Kahutu Rarara, ku ce wai dan bai da ilimin boko wai ya zama jahili. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki kauda wannan ma, ki ɗauki ilimin bokon Babiyana ki ajiye shi a gefe. Mutumin da yake da ilimin addinin Musulunci, Babiyana, Babiyana, mutumin da yake da ilimin addini, da yawa waɗanda suke waɗannan maganan fa da yawan su 'ya'yan almajirai ne su ma. Wani har yanzu ƙofar gidansu, kaga kenan kuma iyayen ku jahilai ne.
Ai babban digiri.
Tunda kenan kun yi wannan magana, to mu mun san, mu mun sani, saboda mu 'ya'yan mahaddata Alqur'ani ne, kuma mu 'ya'yan malamai ne, mu 'ya'yan almajirai ne. Mun san daraja da mutunci da kima ta karatun addini. Yanzu ka je wa Allah da Alqur'ani, abin alfahari ne kai. Ka je gaban Allah da physics zaka je, ko da chemistry, ko da maths, ko da English. Dan lahira ba a wani lissafin wani maths ɗinka, English ɗinka. Haka Allah zai danna ka wuta in baka je masa da abin da ya kamata ba. So don haka wanda suke cewa Rarara jahili, ya rage ina ku, in ma ku ci gaba da jahiltar da addini, in ma kuma ku ci gaba da yabawa ilimin addini.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka kalli wannan bidiyon, na san cewa ka ji dukkan abin da ya faru a dangane da kama mawaƙin Dauda Kahutu Rarara. Kamar yadda a yanzu haka ka ji, maganar gaskiya ita ce ba a kama shi ba, amma a yanzu haka a kafofin sada zumunta sun ɗauka suna yaɗawa akan cewa an kama shi. Kamar yadda a yanzu haka wannan na kusa da Rarara ɗin shine ya bayyana ra'ayinsa kuma ya bayyana gaskiyar magana akan kama Rarara ɗin, domin a yanzu haka ya bayyana wa duniya cewa ba a kama mawaƙin ba.